Cikin Suratul Anfal, sura ta 8, za mu tashi akan aya ta 24, wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Hashimi da Maulana Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashiru da Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ya wato kamar da muka faɗi a karatun jiya, wannan aya farkonta shine muka karanta hadisin Bukhari da Muslim na Sayyidina Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi yana sallah bai amsa ba, annabi ya ja masa wannan aya. Ma'ana idan annabi ya yi kira ko ana sallah dole a amsa, kuma ba tare da an yanke sallah ba. Ya ku mu'minai, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah wa lirrasuli da na manzonsa, iza da'akum lima yuhyikum, a lokacin da Allah ya kira ku ta harshen manzonsa zuwa ga abin da zai raya ku. Wa alamu, ku sani, anna yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun, cewa Allah yana shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'a, sai da Aisha ta rawaito wannan addu'an ba su ɗaya ba su biyu ba, ta tambaye shi. Sahabbai da yawa sun rawaito addu'an sun tambaye shi, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, wata riwaya thabbit qalbi ala imani bika. Ya Ubangiji, ya mai juya zukata a kowane lokaci, ka tabbatar da zuciya na kan addininka. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, wannan addu'an kullum nakan ji kana yin ta, ya aka yi? Sai ce, eh, qulubul ibadi baina asabi'ir Rahman yuqallibuha haisu sha'a. A wata riwaya in sha'a aqamaha wa in sha'a azagaha. Zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji, yakan juya su inda ya ga dama. A wata riwaya in ya ga dama ya daidaita su kan hanya madaidaiciya, in ya ga dama ya zamar da su. Yana cewa don haka Allah ka tabbatar da zuciya na kan addininka. Wato a kowane sakan ɗaya malamai suna cewa shi yasa aka kira zuciya da kalbu, saboda a taƙallub, yawan jujjuyawa na zuciya. To da muka ga muna da imani jiya, alhamdulillah, shekaran jiya har yau gashi muna azumi, Kar mu tafa wa kanmu ce mun yi ƙoƙari. A'a, Allah ne tabbatar da zukatanmu kan imani, shi yasa muka ga, wato shi yasa zukatan ba su zame ba. Wannan yasa bayan Allah idan sun ga mutumin da ya zame, maimakon su ga laifinsa, gode wa Allah suke yi da ba su ne shi ba. Maimakon su ce wane ya faye kaza, wane akwai mutumin banza, wane mai kwaɗayin duniya, wane mara imani, wane mara tausayi, sai su ce kai, tun da kaga Allah ya mai da shi haka, tabbas ni ma ina daidai da in zama haka. Abin da yana ni zama haka kawai Allah bai ga dama ba. Da haka Allah na gode ma da ba ni ka ɗaura ciwon nan. Yawanci mutasawwifa sun fi irin wannan. Su ne waɗanda suka koya wa kansu cewa suna kamanta cututtukan zuciya da cututtukan gaɓoɓi. Cewa idan ka ga mutum an ce yana fama da cancer, ya kai fourth stage na cancer, an san ko in ya kai wannan mutuwa zai, misali, Allah ya kiyaye. To, ko kuma yana fama da HIV ko wani ciwo ko ga cututtuka a jikinsa ba iyaka. Ai kuwa kaga a samu kana ta zarginsa da laifi cewa kaga wannan akwai ƙazami, har ya bar kansa ya kama shi, har ya bar ciwo kaza ya kama shi, har ya bar kaza. Ai ka san kuwa zai wahala samu mara imani ya sa mutumin nan a gaba da zage-zage ko sai dai ya tausaya masa. To haka masu tasawuf suke ɗaukar duk wani mai ciwo, duk wani mai sabon Allah ko marar lafiya a matsayin ciwo ne a jikinsa, suna gode wa Allah da ba su Allah ya jarraba da ciwon nan ba. Shi ko suna roƙa masa Allah ya ba shi lafiya. Amma ba su taɓa yaudaran kansu cewa wai mai saɓo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mai saɓo ka zarge shi kai ta ganin laifinsa, to sai Allah ya ba shi lafiya, sai ya ɗaura ma ciwon, ya ga kai kuma ya za ka yi. Ba wai an ce wai ka yaba wa mai saƙo ba ne, ko ka haɗa kai da shi, ko ka nuna ba damuwa ya ta saƙo, a'uzu billahi. Akwai ayoyin gaba za su ja kunnen mu kan ka ga mai saƙo baka hana shi ba. Ayar da za ta bi wannan ayar, cewa ka ga mai saƙo ka ƙi hana shi, ka ƙi masa umarni da mai kyau, ka ƙi hana shi da mai muni, to in Allah ya zo azaba duka game al'umma zai da azaba. Amma ana nufin kuma a lokaci guda mutum ya riƙa kaskantar da kai wurin Allah, yana neman muwafaka, yana neman sadad da sauransu. A wa'lamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo, wato ba za ta samu kaɗai waɗanda suka yi wannan laifi ba, za ta game kowa da kowa. Sayyidina Zubair ibn al-Awam radiyallahu anhu ranar yaƙin Jamal yana biya wannan aya, yana cewa ayan nan muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar ta sauka, ban taɓa tsammani zan shigo cikinta ba, sai yau gashi Allah ya jarrabi al'umma da wata babbar fitina da ta game kowa da kowa, har da mu ahlu Badri yau ga mu a ciki. Shine fitinar kashe Usmanu, wanda ya jawo al'umma ta shige ne na rudani, bala'i ya game ko'ina. Kaga dai fitinar waɗansu ne suka jawo ta, amma ba su kaɗai ta faɗawa ba. Manyan sahabbai sun yi ya ƙoƙari da ridwanullahi alaihim kar abin ya faru. Duk yadda za su yi su shiga tsakani sun shiga, duk yadda za su yi su ba da shawara sun bayar, duk yadda za su yi a ƙarshe da suka ga 'yan tawaye sun kai wa gidan Usmanu, yadda su yi ya ba su izini su yaƙi 'yan tawaye. Ranka ya daɗe, wayannan yaran ka mana izini mu yaƙe su. Sai ce musu a'a, wallahi ni dai inna a'zamakum anni gana'an rajulun kaffa yadahu wa silahahu, wanda ya fi mun ya fi wadatar da ni a cikin ku Wanda ya fi mun a cikin ku shine mutumin da ya kame hannayensa da makaminsa bai shiga faɗan nan ba, kar a zubar da jinin wani a kaina. Har sai ina ce to ranka daɗe, in dai haka ne, ko dai kai ne sarkin musulmin da manzon Allah ke cewa akwai wani sarkin musulmi wanda za a yanka shi a gaban matansa, a gaban iyalansa, wanda daga shi za a buɗe musulmi kashe juna har alƙiyama ta tsaya, ko dai kai ne? Usman ya ce, ah, dawa kuka ɗauka in ba ni ba, ni ne mana, ni ne. Ya ce ni ne. Ya ce Abubakar akan gadonsa ya rasu, duk da an guba ya ce, amma kan gadonsa ya ce. Umaru mutum da ya kashe shi, ni ne. Sai suka ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma cewa kai ne baya nufin mu kame hannu mu jira a kashe ka, a'a. Abinda za mu yi shine za mu turo yaran nan sa'o'insu tunda matasa ne. Sayyidina Ali ya turo Hassan da Husaini, Zubair ya turo ɗansa Abdullahi, Talha ibn Ubaidillah ya turo ɗansa Muhammad ibn Talha, Abdullahi dan Umar ya ɗauko takobi ya zo shi ma, Abu Hurairah dattijo ne ma ɗauko takobi ya zo, da matasan Lansar suka kewaye ƙofar gidan Usmanu don su ba da kariya. Aka yi ta fafatawa da su, musamman Hassan da Husaini, kusan har rauni an yi Sayyidina Hassan a wurin, har waɗanda suka yi zamani da manzan Allah a cikin suka ce kai, wannan matashi kun ga an ce ya fi kowa kama da manzan Allah, wallahi in alhazai suka dawo ba mu gama abin da muke ba, suka ga fiskansa ya tuna musu da manzan Allah, to wannan tsarin namu ya kare. To da haka sai suka kewaye bayan gidan, suka je suka kashe Usmanu. Su na ƙofar gida ba su ma sani ba, sai dai suka ji kururuwa wajen mata an kashe sarkin musulmi. To wannan yasa aka kira Sayyidina Ali ya shigo ya tambayi ita matarsa Na'ila ya aka yi, ta bashi labari. A taƙaice sai zama babbar fitina. Ranar juma'an da aka yi abun, an yi ayi bai'a, Sayyidina Ali ya ce shi ba zai karɓi bai'a ba. Aka yi ce ba zai karɓa ba. Al'umma ba ta da kowa ba, sai kai ce wallahi ina jin kunyan Allah ran da aka kashe Usman in karɓi bai'a ba zan karɓa ba. Aka je wajen Zubair ya ce ba zai karɓa ba, Talha ya ce ba zai karɓa ba. Ai ba wanda ya kamata sai Aliyu. Aka dawo masa, aka ce to al'umman nan fa ba zai ta zauna ba shugabanci ba. Sannan sai na ce to zan karɓa da sharaɗi, duk wanda ya mini mubaya'a zan haɗa kai da shi in yaƙi duk wanda ya mun tawaye. Aka masa mubaya'a. Sai na Talha sai Zubair su ne farkon da suka yi mubaya'a bayan Allah. Ya kamata a fahimci wannan matsala, ba sun je Jamal yaƙin Aliyu ba ne, ba Aliyu ya je yaƙin su ba ne kwata-kwata, ba haka abin ya faru ba. Abin da ya faru shine mutane suna zuwa suna ce musu a gabanku kuna gari guda aka yanka sarki musulmi Usmanu ba ku yi komai ba, yanzu ma an fara tuman ko da hannunku a ciki. Da haka wannan sai yasa sai suka samu sai na ranka ya daɗe, muna ganin lokaci yayi ka kama waɗanda suka kashe Usman nan ka hukunta su. Yake to kuna da gani samarin nan ko ajiye takobi ba su yi ba, har yanzu takubban su na hannunsu, ban gama karɓan bai'a daga jihohi ba, ku bari sai an nutsu mana na gama karɓan bai'a in kafa kwamitin bincike a zaƙulo masu laifin a hukunta su. To a taƙaice daga baya suka nemi izini su je umra, da suka je umra suka samu ana ta huɗuba a wurin masu zafi na kashe Usmanu, hankali ya tashi, aka ce to yanzu ko sun yau Sayyidina Ali uzuri saboda waɗannan su dai za su je Iraq su yaƙi waɗanda suka kashe Usmanu, wato ko da a bakacin ransu ne, ba wai sun je yaƙan sai a sun je su yaƙi 'yan Kufa da Basra waɗanda suka shiga cikin kashe Usmanu. Da suka je garin kuma gwamnan garin ya nemi ya shiga tsakani, 'yan tawayen suka ce ku bar mu da su, da yake ba su da kunya, suka ce sun kashe Usmanu ma barantana waɗannan. Hankalinsa ya tashi ya aika sai na Ali, sai na Ali da ya zo ya aiko lafiya, suka ce gashi gashi wallahi sun zo jihadi ne ba da ransu wajen kashe waɗanda suka kashe Usmanu. Ya ce musu amma ba kwa ganin cewa gwamnati ne ke da haƙƙi ta kamo su ta hukunta su? Suka ce gaskiya ne. To in kana kan wannan muwa muna tare da kai, a kamo su a hukunta su. To daren da za a yi washe gari za a yi zaman sulhu, za a zaman daidaita da za a zaƙulo da kashe Usman a hukunta su. Sai cikin wannan suka kashe Usman sai suka je suka shiga tantin Talha da Zubair da sai da Aisha suka fara yanka mutane. Ga su kuma da janjami, dama suka ce kun ga yanzu idan muka bari suka haɗa kai gobe wallahi za su kashe mu, gara mu ɓata sulhu nan tun yanzu. Ya za mu ɓata? Mu yi maza tun dare bai yi ba, tun da an san mu a cikin sojojin Ali, mu shiga cikin tantin su Talha da Zubair da sai da Aisha mu fara yanka mutane.
Suna farawa da aka haska wuta sai aka ga su da damar sojojin Aliyu. A to dama magana nan na sulhu ashe ba gaskiya ba ne kenan, ashe dama an mana cikin dare a kashe mu ne. Kan gari ya waye fada ya barki, kan rana ta daga an samu shahidai a ɓangare dama da hagu, da ɓangaren can da nan da yawa. To ka ji abin da ya faru. Bayan Allah nan ba sun je yakan juna ba ne, fitinar kashe Usmanu ne ta zama fitnatar la tusibanna da zai zama minkum khassa. Sai na Ali ya shigo tsakiyar sojojin ya ce a dakata da faɗin haka, ya ce ilayya Talha, ilayya Zubair. Talha ya fito, Zubair ya fito, suka fito. Ya ce masa haba Talha, tunda Talha dan uwan Sayyidina Abubakar, inda wanda zai sai da Aisha magana yau shi ne, tunda shi kaɗai dan uwan babanta, kowa ɗa ne a wurinta, tunda ita Ummul mu'minin ce. Shi sai ce masa haba Talha, yanzu ka ɓoye iyalinka a gida cikin daraja, ka fito da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fagen daga, tare da ya san Allah ba shi ya fito da ita ba, amma yana nufin ai shi zai kadai zai iya mata magana ta koma. Ya ce kai kuma Zubair ka manta wata rana kuna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ni ina zuwa ina tafiya, sai ka kalle ni kana dariya kana cewa la ya ɗau Ibnu Abi Talibin zahu, dan Abu Talib ba zai bar irin tafiyan nan nasa yadda ka san a fagen yaƙi, tafiya irin na sojoji na takawa ba. Sai annabi ya dube ka ce Zubair, ya na kana kallon sa kana dariya, kana son shi ne? Ce ya Rasulullah, dole in so shi, dan kawuna ne Abu Talib, kuma addinin mu ɗaya. Wato yadda annabin ma sallallahu alaihi wasallama Zubair din shi ma annabi sallallahu alaihi dan kawun Zubair din, sayyidina Abdullahi kawun Zubair din, Safiya an mata Rasulullah ita ce uwar Zubair. Sai ta ai dole in so shi. Sai ce amma wallahi la tuqatilannahu yawman wa anta lahu. Sai ce amma wata ran zaka yaƙe shi, ran da zaka yaƙe shi ko kai ne baka da gaskiya. Sai ce wallahi tun da annabi ya faɗi magana na manta, sai yanzu da ka tuna mu. Kaga ko tun lokacin ba mu yaƙi ba sai yanzu. Sai ce to shikenan na saki wannan yaƙin babu shi ya ƙare. To kaga bayin Allah kenan da ya koma ya je Wadi Siba, aka samu wani la'ananne Amr ibn Jarmuz ya kashe shi yana sallah. Shi kuma Talatun Ubaidillah bayan ya juya zai tafi, cikin sojojin da suka zo tare da shi wani ya ja kwari da baka ya harbe shi. Kan ya faɗi sai ya juya ya dubi wani ce waye yake cikin sojojin Aliyu? Ya ce gane, ce ka jaddada mu bai'a ta a hannunsa, ka kai masa mu bai'a ta. To wannan ba babbar fitina ce, kuma ba ita kaɗai ba. Shine sai na Zubair ke cewa wannan fitinar ban ganta ido da ido ba sai ranan harbu Jamal, waƙatu Jamal. Su sahabbai sukan yi tsawon kwana su ga fassarar waɗansu ayoyi waɗanda da lokacin da suka sauka ba su ma fahimci mada na ma'anan ayoyin ba. Misali sayu zamul jam'u wai walluna dubur a Makka ta sauka. Duk sahabbai sai na mamakin aya suke, yaushe ne ne sayu zamul jam'u wai walluna dubur? Sun san balis sa'atu mau'idukum, sun sani wasa'atu adawa amar, amma sayu zamul jam'u fa yaushe rundunan nan za a ci su da yaƙi su juya su ba da ba? Sai ranan Badar da suka ga an tarwatsa rundunan arna, sai suka annabi na cewa sai yuzamul jam'u luna dubur, sai suka ce yanzu suka fassara ayan a aikace. To haka ita ma wannan ayan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta samu waɗanda suka tono fitinar su kaɗai ba. Kuma wannan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Dukkan wata fitina da ta game gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ta'muranna bil ma'rufi wa la tanha'unna 'anil munkari aw la yanzilanna Allahu alaikum azaban aw iqaban min indi summa taduna fala yastajibu lakum aw kama qala ma za ma'ana. Wallahi ko ku yi umarni da mai kyau, ko ku yi hani da mai muni, ko kuma Allah ya saka musu da wata uquba da wallahi ku yi ta magiya kuna roƙon Allah ba zai karɓa ba. To kaga yanzu halin da al'umma take ciki yayi kama da haka. Ga alama mun yi laifuka da yawa kuma hakan ne. Ga alama ba mu hani juna da mai muni ba da yawa yadda ya kamata. Ga azaba ta sauka, amma duk da haka muna roƙon Allah tunda akwai sauran mutanen kirki a cikinmu, Allah ya yaye mana wannan azaba da musiba da ake ciki. Wa alamu ku sani anna Allah sani Allah shadidul iqabi, tsananin hukuma ne.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Waskuru izantum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffakum an-nasu fa'awikum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Waskuru, kutuna, kaga da yake bayan an yaƙin Badar an samu nasara ne, an ruguza kafirai, an samu ganima, an kama fursunonin yaƙi. Shine ayat take daɗa tuna musu, ku tuna iz antum qalilun, lokacin da kuke ‘yan kaɗan kuna zaman Makka, sai da Umaru ya musulunta ma kuka cika mutum 40. Bayan an shekara 5, 6 ana da'awa zuwa ga musulunci, sannan ne da Umaru ya musulunta aka cika mutum 40. To kaga mutum 40 ko ai kaɗan ne. Qalilun mustad'afuna fil ardi, kuna raunana a bayan ƙasa ku musulmi. A lokacin da annabi yake tura ku Habasha, ana muku don gudun azaba da ake muku, ku je ku tsira da imaninku. Takhafuna an yatakaddafakum nasu, kuna jin tsoron mutane su kama ku su yi ta azabtar da ku. Lokacin da kuke cikin Shi'ibu Abi Ɗalibin, bayan mutanen Makka sun sa muku takunkumi, annabta na da shekara 8 a lokacin. To ku tuna lokacin da kuka shiga wannan yanayi na yunwa da wahala da kunci, abinci ma ba dama a kai muku. Akwai wani wanda sai da Khadija kaman innarsa ce, ba musulmi ba ne, sai ya ɗauki raƙumi cikin dare ya cika da dabino, sai ya je wajen bakin Shi'ibu Abi Ɗalibin sai ɗan hankaɗa raƙumi sai ya juya. In raƙumi ya shiga cikin dare sai su sauke dabinon da menene da gurasa, a yi ta rabawa ana ci, kowa na ɓoɓɓoyewa. Mutane haka za a rarraba, in dabino ne ƙwaya ɗaya bibbi bibbi, ko abin da ya samu ya riƙe. Sai kuma wani daren, daren gobe ba lallai ya turo ba, dan yanzu ma sai da ya faki ido. Takafuna ya takaddafa kun nasu fa'awakum, Allah ya rungume ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya ba ku, ya taimake ku da ƙarfinsa da taimakon subhanahu wata'ala, wa razaqakum min at-tayyibati, ya azurta ku daga abubuwa masu daɗi, la'allakum tashkuruna. Sannan malaman tafsiri waɗansu suna faɗaɗa ma'anar ayar cewa tun zamanin kafin ma annabta ya zo, wannan wurin na garin Makka ba inda ya kai shan wahala a duniya. Ga talauci, ga jahilci, ko rubutu da karatu ba su iya ba, ga yunwa, ga shirka da bautan gunki, ga yankan 'ya'yan mata in an haifa saboda jahilci, ga duk abin da ka sani mara kyau. Wanda ya rayu ya rayu cikin ƙasƙanci da talauci da wahala, wanda ya mutu kuma ya mutu mummunan mutuwa. Suna cikin haka Allah ya zaɓe su, ya turo musu shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗaukaka su, ya mai da su sarakunan duniya. A ƙasa da shekara 25 sai da ya zama duk duniyan nan ba daular da ta kai daular musulunci ƙarfi. Annabi ya ɗebo mazajen da ya gina daular da ita ne wanda ko rubuta sunansu ba su iya ba, amma da girman annabi da darajansa da iyawa da gina mutane, ba a shekara 25 ba sai da duk daulolin duniya da suka shekara 1000 suna mulki, sai da wannan daular da take jaririya shekara 25 ta cinye su. Kaga warzaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkuruna. Ranan da aka ci sarkin Farisa da yaƙi, aka ɗebo dukiya mai yawa da kayan sarkin, domin har fadar sarkin su Sa'adu na biyo ƙasa sun shiga, hularsa ta sarauta ta zinare da akyalbansa da takalmansa da kayansa. Aka zo aka jibge gaban sarkin musulmi Umarul Khattab. Sai na Umaru ya juya, sai ya ga duk wurin ba shi Kisran dogon mutum ne mai kiba, sai ya ga ba mutum mai tsawo mai kiba kaman Kisra wurin, kaman Suraka ibn Malik ibn Ja'sham. Sai Umar ya ce, kai Suraka, miƙe, tashi ka tsaya. Ya miƙe, ya ce, ɗauki kayan nan ka sa. Ya sa hulan zinare, ya ce, sa takalman, je ka can ka dawo.
Ka ce ka gode Allah da ya tuɓe Kisra yana kasun gumin sarkin duniya ya naɗa ka kana ba ƙauye mai kora raƙuma. Faɗa. Suraka ya ce na gode Allah da ya tuɓe Kisra. Wai da ya tuɓe Kisra ba Umaru ya naɗa ba. A'a, Suraka ya naɗa. Na gode Allah da ya tuɓe Kisra ya naɗa ni ina ba ƙauye mai kora raƙuma. Ya ce ka faɗa su uku, ya faɗa. Kawai sai Umaru ya fashe da kuka. Ashe wata nubu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta tabbata a ran nan. Ran da aka ce duk wanda ya kawo annabi da Abubakar a ranar hijiran nan, daren hijira, za a ba shi raƙumi 100. Suraka ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, ya gansu, annabi ya masa mujiza, ya ce ƙasa riƙe shi har sau uku, har dai ya sallama, ya ce na yi alƙawari ba zan nuna ku ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haba Suraka, akan raƙumi 100 ka biyo ni, yanzu ran da kaga ka sa kayan sarki Kisra kuma ya za ka yi da ranka? Kuma a lokacin shi kafiri ne, bai musulunta ba. A lokacin shi kafiri ne, kuma Umaru baya wurin. Kuma da aka kawo kayan shi Umaru ya juya ya ga waye dogo kamar Kisra ne, kawai sai ga tashi ka tsaya, ɗauki kayan ka saka. To shine wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkuruna. Allah ya azurta ku da abubuwa masu daɗi don ku gode masa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wannan aya ita kuma ta sauka akan Abu Lubaba ibn Abdul Munzir radiyallahu ta'ala anhu. Abu Lubaba al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wajen Banu Quraiza bayan da aka je yaƙin, wato da aka je yaƙin Banu Quraiza, yaƙin Khandak. Banu Quraiza sun karya alkawari, da suka karya alkawari suka taimaka wa kafiran Makka wajen yaƙin Khandak. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai suka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya dawo, yana dawowa mala'ika Jibril ya ce masa, ai mu mala'iku ba mu daure ba mu kunce damara ba, ba za a wuce Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana minkum samian wa mutian fala yusalli al-asr illa fi Bani Quraiza. Duk wanda yake mai jin magana na mai mun biyayya kada ya sallar la'asar ma sai ya isa Banu Quraiza. Har aka kama hanya za a tafi, la'asar ta same su a hanya, waɗansu a cikin su suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mu yi saka kafin la'asar ne, tunda ba mu san mu yi sallar ma. Suka ce a'a, ba ku ga Annabi iya larabci ba fa, cewa ai kada mu yi sallar la'asar sai mun je Banu Quraiza, haka ko gobe za mu je Banu Quraiza, wallahi sai gobe za mu yi la'asar. Sai suka wuce. Wayannan kuma suka yi alwalan, suka yi sallah, suka karasa. Da suka zo aka ga masa alaihi salatu wassalam, shikenan bai ga laifin ko ɗaya ba. Wannan sai buɗe ƙofar ijtihadi cewa in nassi ya ba yayi harshen damo, to duk wanda aka ɗauka a ciki to ana iya ya zama daidai ne. To a taƙaice da aka je Banu Qurayza aka kewaye wurin, sai Banu Qurayza suka ce a turo musu Abu Lubaba su yi shawara ce. Annabi ya ce ku sauka kan hukuncin Allah da manzonsa. Sai suka ce wani menene hukunci? Sai suka ce a turo musu Abu Lubaba su yi shawara da shi. Annabi sai tura musu Abu Lubaba ibn Abdul Munzir. Yana zuwa sai suka tura masa mata da yara, suka yi ta masa kuka ƙasar sahabbai da tausayi. Ka zauna annabi na numfashi, kana shakan numfashin, zuciyarka bata karye ta yi taushi ba, ba zai yi. Da haka sahabbai zuciyar taushi ne dai. Da aka tura masa mata da yara suka yi ta mar kuka suna ihu, sai zuciyarsa ta kare. Sai suka ce ka gaya mana me kake ganin hukuncin mai gidan naka, wani hukunci zai mana? To bai faɗa da baki ba, sai nuna da hannu haka, yanka. To daga nuna wannan sai makirkita ya kama shi, ya ci amanan Allah da manzonsa. Ai annabi bai ce ya faɗa ba. Sai kawai ya sauko maza maza ya fita garin. Da ya dawo Madina ma bai isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci ya shiga, ya samu wani, wato wani ginshiki cikin ginshikan masallaci, ya ɗaure kansa da shi, yana ta kuka, ya ce daga yau wallahi ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, sai in annabi ya kunce shi, sai Allah ya yafe masa, annabi ya kunce shi. Ya yi ta suma da yunwa, a zo a kwara masa ruwa, yana sume yana makirkishan, matarsa ta zo ta kwankwaɗa masa ɗan abin sha ko yaya wanda zai hana shi mutuwa.
Ba tare da yana cikin hayyacinsa ba, radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to da ni ya zo ya samu ya koka mu, sai in nema masa gafara wurin Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Amma tun da ya je wa kansa hukunci, yanzu kam sai abin da Allah ya ba banda ta ce. Abu Lubaba na daure har wannan ayat ta sauka ta cewa an yafe masa kenan. Ya lazamu la takhunu Allah, ya ku mu'minai, kar ku ci amanan Allah, war rasula, ku ci amanan a manzon Allah, wa takunu amanatikum, ku ci naku amanar kuma, wa antum ta'lamun, ba kuna sani. Malamai suna cewa har bayan ya farfaɗon ma da aka biya masa, saboda wai Allah ya kira shi ya ayyuhal ladzina amanu, duk da ya ci amana, murnan cewa har yanzu sifan imani tana tare da shi, sai da ya faɗi su ma. Wato har yanzu ni mumini ne bayan na ci amana ma, sai sake faɗuwa ya suma saboda jin daɗi. Da ya farfaɗo ce, ya Rasulullahi, wallahi yana daga cikin tubana na duk dukiya na sadaka da ta na Allah da manzonsa, na yafe komai da na mallaka. Annabi ya ce, a'a, ni ko ban yarda ba, sulusi kawai zan ɗauka a cikin ba miskinai, sauran sulusi guda biyu na dukiyanka, wato one third na dukiya, sauran sulusi guda biyu kuma ka riƙe ka ci gaba da abinka. Abu Lubaba ya rantse ya ce, wallahi ko gawansa ba za ta ƙara shiga Banu Quraiza ba. Garin da na taɓa zuwa na saɓi Allah, na ci amana Allah da Musa, ba zan taɓa taka garin ba har alƙiyama ta tsaya. Kuma bai ƙara ba. To wannan ayar da ayar cikin suratul Mumtahanati, ya lazamu la take zo aduwi wa aduwakum awliya, a wancan ta sauka kan Haɗib ibn Abi Balta'ata. Malaman asbabun nuzul suna ambata wannan din da wancan din, suna shigar da magana Hatib ibn Abi Balta'ata a cikin wannan, cewa Hatib ibn Abi Balta'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yarjejeniya da kafiran Makka cewa ba yaƙi a Hudaybiya, aka rubuta yarjejeniya akan yarjejeniyar Hudaybiya, ba zan yaƙi abokan zaman lafiyan ku ba, wato wanda suke da muhalafa da ku ba, ni ma ba za ku yaƙi abokan zaman lafiya na ba. Suka yadda, suka sa hannu, sai ya zama annabi ba zai yaƙi allies su ba, ba za yaƙi allies ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yaƙi ya ɓarke tsakanin Banu Khuza'a da Banu Bikri. Banu Khuza'a allies ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Banu Bikrin allies ɗin kafiran Makka ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam saboda iltizami da alƙawarin Hudaybiya bai shiga wa Banu Khuza'a ba, tunda in ya shiga kaman ya an warware alƙawarin Hudaybiya cewa ba za a taimakawa wani kan yakan abokan mutanen Makka ba. Su ga mutanen Makka sai suka shiga wa Banu Bikrin, suka yaƙi Banu Khuza'a. To Banu Khuza'a sai suka turo mandubi har zuwa Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da mutanen Makka suka yi, sun saba alƙawari, sun shigar wa Banu Bikrin, an yaƙe mu. Da suka gaya masa alaihi salatu wasallam, amsan da ya ba su ne ce, la nusirtu illam ansurukum, in dai ban taimake ku ba, ni ma Allah ba zai taimake ni ba. To da Abu Sufyan ne ya ji wannan labari fa, sai ya ɗau kaya ya zo cewa a jaddada alƙawarin Hudaybiya, a yafe wancan shiga yaƙin da suka yi. Ya gama jawabinsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce masa komai ba. Ya tashi ya je wajen Abubakar, Abubakar bai an bashi goyon baya ba. Ya je wajen Umar, Umar ya ce, ni wanda ba da ra'ayi na aka yi Hudaybiyan ba ma, ni da ma a goyon bana ta ne mu shiga, in ya so mu mutu da ku a Makka, wallahi law lam ajid illa zar la qataltukum bi kama qala. Shikenan ya je wajen Usmanu, ya ce ba yadda zai iya. Ya je wajen Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce masa, wallahi mai gida ya riga ya ɗauki wani mataki, ba mu da abin da za mu iya ce masa. Ya ce, to ga matarka ‘yarsa, ka mata magana ta je ta nema mata shirya tsakanin jama'an ta Qurayshawa, mu mutanen Makka da mutanen babanta ba, ta je ta kama kafa. Buɗe bakin Sayyida Fatima sai ta ce, a'a, ni mace ce, ba na shiga maganan maza. Jama'a, ba fa kowace iriyar mace bace, shugabar matan duniya da lahira ne, sama da ƙasa.
Take cewa ni mace ce ba na shiga maganan maza. Da haka ta ja layi ma kowace mace komin girman ta kenan. A ganta dumu-dumu a sha'anin maza ta ce a'a saboda isa ne. To gashi ga ƙarshen isa sai da Fatima. Sai ta ce, sai ya ce to ku bani ƴaƴanku na Hassan da Hussein ƴan tagwayen nan su je su kama kafa da babansu kakansu saboda a sulhunta. Sai ta ce a'a yara ne ba sa shiga maganan manya. Jama'a ba fa ordinary yara ba ne, sai da shababi ahlil janna ne, jikokin manzon Allah ne. Yau daraja ƙwaloli da girma da ɗaukaka duniya da lahira ya ƙare a wurinsu, amma suka ce ba sa shiga maganan manya. Wannan ya koya mana irin tarbiyyar musulunci. Yan uwa, Abu Sufyan ya je shiga gidan manzon Allah, yana da yarsa a gidan tana aure, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, sunanta wato Ramlatu bintu Abi Sufyan, ana mata alkunya da uwarta yarta Habiba. Tana shigowa, yana shigowa akwai shimfiɗan manzon Allah a tsakar ɗakin. Daga shigowarsa sai maza ta naɗe shimfiɗan. Ya ce a'a ‘yata, na daɗe ban ganki ba shekara da shekaru tun da kuka yi hijiran Habasha, sai yau na ganki. Maimakon ki yi murna kin ganni, to ban sani ba watakila shimfiɗan ne na fi ƙarfin da ya sa kika naɗe kika mun babba da tafi ta ko? Sai ta ce a'a shimfiɗan manzon Allah ne. Ka san kai kuma mushiki ne, mushiki ko ba zai taka shimfiɗan manzon Allah ba. Babanta mahaifi, jama'a Annabi Muhammadu ba. Ta ce ka yi haƙuri baba, shimfiɗan annabi ne, wala ya ɗau mushrikun, mushriki ba zai taka shimfiɗan manzon Allah ba. To shi ne da zama masa wani shimfiɗan daban ya zauna, sai yake ce mata ga abin da ya kawo shi. Ta ce wallahi ba abin da za ta iya a wannan. Yanzu baba dan Allah lokaci ba zai ba, kai ma ka janye wannan ka zo ka shiga addinin Allah. Sai ya ce wato ke dai abin da ke so kowa ya shiga siyasar mijinki ko? Kowa ya shiga siyasar mijinki. To a taƙaice dai ya tafi ya bar Makka. To da ya koma Makka ne sai wata zabiya ta zo Madina. Wannan zabiya da ta zo akwai Hatib ibn Abi Balta'ata. Bayan ta zo ta yi gaisuwa gaban manzon Allah, annabi ya ce ina kika ba mutane ki mutane maka? Ta ce ina yanzu ka yi ƙarfi duk ya dawo wurinka ya Rasulullahi. To wannan zabiya ta zo tafiya, Abu Lubaba ya sorry, Hatib ibn Abi Balta'ata ya rubuta wasiƙa ya naɗe ya ba ta, yace ta kai wa mutanen Makka. To wasiƙan da ya bata bayan ta tafi, sai Allah ya turo Jibril alaihi salam ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Ali ibn Abi Talib da Zubair ibn al-Awwam da Miqdad ibn al-Aswad, yace ku je wani waje sunan wurin Rawdatul Khaq, za ku samu wata mace akwai wasiƙa a wurinta, ku karɓo wasiƙan ku kawo mu. Suka hau da wakai da sauri suka yi saurin Rawdatul Khaq. Suna zuwa suka samu mace, suka ce akwai wasiƙa da aka baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ki ba mu. Tace ta ba wani wasiƙa. To saura da Miqdad da Zubair suna ganin kamar to wataƙila ko ba ita bace, suna ƙoƙarin. Aliyu ya ce ina, ai wallahi in dai annabi ya ce eh, kika ce a a, to ke ce makaryaciya. Ko ki fidda wasiƙan nan wallahi ko miki tsaraici yanzu nan ana in ta kama. Sai ta ce to su juya su bata baya. Sai suka juya, sai ta sa hannu cikin gashin kanta kitsonta, sai ta zaro wasiƙan sai ta ba su. Da ta ba su suka kawo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe a karanta. A kanta daga Hatib dan Abi Balta'a ta zuwa mutanen Makka, lalle ku shirya ga annabi na shiri zai zo ya kawo muku yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Hatib, me yasa ka aikata haka? Umar ya ce ya Rasulullahi bari in fille mar kai, ya zama munafiki. Annabi ya ce a'a, wa ma yudrika la'alla Allah hattala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wannan bawan Allah ya je Badar, ka sani ko Allah ya dubi yan Badar ya ce ku aikata abin da kuka dama na yafe muku. Hatib me yasa ka aikata? Ya Rasulullahi ni ba ainihi ba dan Makka ba ne, ina da mata da 'ya'ya a garin, kuma na san cewa 'yan uwana muhajirai da suke nan in an zo cin zalin matansu da 'ya'yansu akwai 'yan uwansu kafirai da za su hana. Ɗan kowace kabila yana ɗan uwansa mushriki da zai hana a zalunci iyalansa, ni ko ban da kowa in an zo zalunta su, shine ni ma na so in dan musu alheri ko wataƙila su kiyaye mun iyalaina da matana da 'ya'yana, amma wallahi na tabbata ko sun sani Allah sai ya baka nasara a kansu. Na san wannan ba zai canja komai a lamarin Allah ba.
Annabi ya ce to ya faɗi gaskiya. To shine nan wannan ayar suratul Mumtahana, sayyidina Ali ya ce ita ma kan Hatib ta sauka, ya la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu ma akhfaytum wa ma a'lantum wa bal minkum faqad dalla sawa'a sabil, har zuwa ƙarshe. To da wannan ɗin ma, saboda malaman asbabun nuzul suna cewa sababi ɗaya na iya faruwa ayoyi da yawa su sauka, sabubba da yawa suna iya faruwa da yawa aya ɗaya ta sauka. Akwai wannan da dama. To wannan yana daga cikin irinsu, cewa wa'lamu annama amwalukum, kaga shigar da Hatib ɗan Abi Balta'a da yake wa auladukum fitnatu, ya ce yana jin tsoron a ci zalin iyalansa, shi yasa ya musu wannan takarda. Kaga wannan ayat ta shigar da shi kenan, cewa jin tsoron ka a ci zalin iyalansa. Ku sani dukiyanku da ƴaƴanku fitina ne a gare ku, wa anna Allah, shi Allah inda ajrun azim, wato lada mai girma ya tabbata gare shi fiye da abin da za ku kuke jin tsoro ku rasa na dukiya da 'ya'ya.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Ku sani dukiyarku da 'ya'yanku, wato a nan ya shigar da matan ma kenan, tunda akwai a wajen maganan aure mu'awada ake yi, miji zai miƙa sadaki, shi kuma ya karɓi mace, an yi mu'awada kenan, zai zama macen ita ma tana cikin dukiyansa kenan. Annama amwalukum wa auladukum, da yayanku fitina ne gare ku, matukan za su raba ku da Allah da manzonsa. Wa anna Allah inda ajrun azim, lada mai girma Allah yana nan ya ajiye muku shi a lahira, wanda ya fi muku mata da 'ya'ya, wanda a nan duniya ko gamu da su, a nan duniya za ku rabu da su.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadl azim. Cewa ya ku mu'minai, in dai kuka ji tsoron Allah to yaj'al lakum furqanan, in dai kuka ji tsoron Allah to Allah zai sa muku abin da zai riƙa rabe muku ƙarya da gaskiya, ko da baka san abin nan gaskiya ne ko ƙarya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam istafti qalbaka, yana cewa wa bisa la'allaka jita tas'alu anil birri, albirru matma'anna ilayhi nafsu. Yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika wa in aftaka nasu aftau. Yace wa bisa ce na je in tambayi annabi dangane da birru, tun ban tambaya ba, ya ce watakila ka zo tambayan birru ko, sallallahu alaihi wasallam. Yace abu mai kyau, hali mai kyau shine wanda ka ji zuciyarka da imani, ranka ya natsu da aikatawa, kuma baka tsoro jama'a su gani. Wal ismu ma kare ta an yaddali alaihin nasu, abinda ake kira laifi abinda ka tsani jama'a su san kana yi, wanda baka so kowa ya san kana yi, dan da mai kyan ne da baka ki kowa ya sani. Duk da bayan Allah ana samun waɗanda suke da ɓoye ayyukansu masu kyau, ba sa so kowa ya sani, amma dai ba akwai bayan wato zuciya in tana matakin da muke mu mutane ordinary, mutane 'yan duniya, ba ta so a ga mugun aikinta, ta fi so a ga mai kyau. Idan zuciya ta yi wanka ta yi kyalkyal, sai ta zama opposite ɗin wannan, ba ta so a ga aikinta mai kyau don kar a yaba mata, ta ma fi so a ga mai muni.
Da ɗauka shi ita ba mutumiyan kirki ba ne. Ana gane wannan? Malik ibn Dinari, ɗaya daga cikin fitattun malaman tabi'ai a Basra, ya ce na sauka a garin ana kamfar ruwa, an fita roƙon ruwa, ana ta yi, ana ta yi, ba samu ba. An yi duk abin da za ga Allah ya ruwa, Allah bai ba. Ina wucewa kawai da dare na zo na ga wani mutumi baƙi ƙirin, rigansa a kekkece, rigan ta yi dauɗa, ba yadda yake sisi ba za ka karɓe shi ba. Shi bai san ina ganinsa ba. Sai kawai ya durƙusa ya yi roƙi Allah, ce Allah ina so na kife na yi sujjada nan, kar in ɗago kai Allah sai ka yi ruwa. Bai ɗago kai ba sai da aka tsinke da ruwa. Can kwaf aka yi ruwa. Da ya tashi sai na bi shi a baya nesa nesa, bayan so ya juyo ya gani. Sai na ga gidan da ya shiga, da na gani sai na sa alama don kar gari yawa in kasa gane ma wurin. Na ɗan yi wani ɗan alama yadda zan gane wurin. Da na zo gari yawa sai na zo wurin na tambaya ka ta ai wajen sai da bayi ne. Sai na yi sallama da wani ce da Allah na zo sayan bawa ne. Ce wallahi ba bayi, duk sun kare, ba kowa, eh ba kowa. Sai nan wannan fa ya ce na gan shi ne, nace wannan fa ya ce wannan ba abin da zai mata Allah, ba aikin noma, ba kiwo, ba wani, ba kwari, ba karsashi, ba himman aiki, ba abin da zai ma. Yace duk da aka yi mun kuɗinsa, ya masa kuɗinsa sai ya saye shi. Da ya saye shi sai suka tafi gida. Da suka tafi ya ce ni ko yalla bai in tambaye ka mana, yana tambayar Malik ibn Dinari, da Allah wani aiki ka sai ne in maka ne, ka bani aiki mana maka. Yace a'a wallahi ba aiki na sai ka mun ba, ina so ka gaya mun abin da ka gaya wa Allah jiya da daddare aka yi ba. Me ka gaya mar? Duk jama'a suka yi ta gaya mar abin da suka iya ba yi ruwa ba sai wanda ka faɗa. Wa ya gaya maka? Yace an musu bai kai mu ba, ai in ban ganka ba ba zan ce na ganka ba, na ganka shi sa na bi ka. To da ya tabbatar ya gan shi, balan sai da gano ya ce ya sahiba sirri inna sirra qad zahara wa ma uridu hayatan ba da an qad zahara. Ya Allah ma abocin sirri, sirri da ya tun da daga ni sai kai ne, yanzu wani na uku ya sani, ban buƙatar rayuwa tunda kana karɓar addu'a na, ban buƙatar rayuwa daga nan bayan asiri ya tun. Sai ya kife ya sake wata sujjadar, bai tashi ba har yau. To kaga yadda muka tsani a ga mugun aikin mu kar a ga mu mutanen banza, shi kuma ka yi tsani a ga kyan aikinsa kar a gan shi mutumin kirki, dan ya zama Allah kaɗai ya san shi mutumin kirki ne. In ya zo jama'a su ta ganin sa mutumin banza ma oho ya rage nan su. Kaga ba ma sai sun bashi girma ko sun gan shi da daraja ko wani abu. To haka bawa yake, yana makaminsa na mutumin duniya, in ya shiga can ciki rikidewa yake zama kamar opposite din yadda yake da. To amma ordinary matma'anna ilaihi nafsu yana cewa, kuma duk wannan bai saba wa hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam iza yana cewa idan kyawun aikinka suka faranta ma rai, munana suka bakanta ma, to kai mumini ne. Ba wai yana nufin baya farin ciki da ke aikinsa, bai so kowa ya sani. To Allah zai sa maka wani haske a zuci, yana faɗin cikin Suratut Taghabun, wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ko bai sani ba, inda ya kirta imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciya ya gane daidai. Ya ja'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum, zai sa muku haske da zai riƙa haska muku daidai da gaskiya da ba gaskiya ba. Wa yakfir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, kuma ya yafe muku. Wallahu shi Allah zul fadlil azim, ma abocin falala ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To a duk cikin ni'imomin da Allah ke lissafa mana ya mana, babu mai tsadan wannan. Dan waɗancan na baya duka rayukanmu ne, ba komai, rayukanmu duk fansa ne ga manzon Allah. Dukiyoyinmu ne, rayukan matanmu ne, na 'ya'yanmu ne, menene ko ma menene bai kai zatin manzon Allah ba. Wannan kuma ni'imar da aka yi mana har alkiyama ta tsaya ne babu kamanta, shine kare ran manzon Allah daga makircin kafiran Makka a daren hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kafiran Makka, Abu Talib ya rasu, Sun yi ta musawama da Abu Talib kan ya bari su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi yadda har Allah ya karɓi ransa. Daga baya sai suka yanke shawara, tunda ya ƙi barin abin da muka ce ya daina, to yanzu kam maganan Muhammadu nan gara a taru a yi mitin a Darun Nadwa, a ɗauki matsayi na bai ɗaya da za a mar kowa ma ya huta. Suka kira taro a Darun Nadwa. Ana taron zallan 'yan gari ake so, dattawa manyan gari masu hankali. Da suka taru sai wani dattijo ya zo, wani tsoho. Da suka tambaye shi, dattijo daga ina? Ya ce daga Najidu, shi tsohon Najidu. To ai kai bako me ya kawo ka kuma ga ka tsoho? Ce a ai wurin mu ake samun shawarwari, dan na san shawaran da kuke. Jama'a ka ji fa, saboda Annabi rahama ne ga dukkan talikai. Wai ran da ake mitin za a gabansa, shedan ba zai iya haƙuri ba. Duk wakilan da ya tura wajen kafir, don kowane kafiri akwai shedani tare da shi ba wakilin shedan. Amma shedan ya gane wannan zuwa da kai ya fi sako. Tare da kowane kafirin fa akwai wakilin shedan tare da shi, amma shedan ya ce wannan aikin babba ne, ba zai bar wakilai ba, zai zo da kansa, don zuwa da kai ya fi sako. Ya shiga tsohon Najidu ya zo, aka ce yaya? Ya ce ai shi tsoho ne daga Najidu, wurin mu ake samun shawarwari. Ya zo ya zauna akan da shi za a yi wannan. Wannan ya yi daidai da ran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shedan a Madina. Ya ce masa wa ka fi tsana? Ya ce kai. Da a dalilinsa ba da annabi yake da matsala a matsayin annabi ba, annabi rahama ne ga dukkan talikai, shi matsalarsa kenan. Dan me waɗanda yake son halakawa annabi zai zama rahama gare su? Ai shi a ganinsa ba dan annabi ba da duk ƴan adam ya kai su wuta. Kuma hakan ne, ba dan manzo Allah ba wanda ba zai je wuta ba, in ma an yi wani ma kenan. Ana ganewa? To sun haka sai ga zuwa da kai ya fi sako, wannan gare zo da kansa, wakilci kaɗai ba zai isa ba. Shayaɗinu ɗinsu wal jinni ba suna wurin, amma shi ma ya zo. Da ya shigo ya zauna, mai magana ya fara miƙewa, wani ya miƙe a cikinsu. Jama'a, wannan mutum ya zo ya raba mana zumunci, ya raba mana dangantaka, ya raba mata da mazajensu, ya raba 'ya'ya da iyayensu, ya raba iyaye da 'ya'yansu, ya zo da sabon addini mu ba mu san shi ba. Abin da za mu yi kawai, ina ganin ba abin da ya kamata mu yi sai mu kulle shi, mu samu wani ɗaki, mu yi wani gida mu kulle shi, inda ba ƙofa ba window, inda za mu riƙa zura masa abinci ta guga yana ci har Allah ya ɗauransa, kowa ma ya huta. Shi wannan mai maganan fa ba musulmi ba ne, amma baya so a kashe manzon Allah. Ba musulmi ba ne, shi yasa ake kawo dabaran da ba na kisa ba. Eh, a kulle shi a riƙa zuwa masa abinci har Allah ya ɗauransa. Sai tsohon na da ya ce zauna, shawarar ka ba ta yi ba. Ka ga maganan zuwa da kai ya fi sako ko? Yake zauna, shawarar ka ba ta yi ba. Danginsa za su fasa su zo su buɗe su ɗauko shi da sauran mabiyansa. Sai wani ya ƙara miƙewa, ni ina ganin shawarar da za mu yi, tunda mutumin nan ya raba zumunci, ya raba dangi, ya yi kaza, ya yi kaza, mu da nan ƙasan ba mu san annabawa ba. Litunzira qauman ne ma unzira abahum fa hum gafiluna, Makka ba san annabawa ba. Da haka mu ɗaura shi kan jaki mu tura shi can Sham, can ne ƙasan annabawa suka san annabawa, ya je can ya ƙarata. Tsohon na da ce zauna, baka iya shawara ba, kun yana da zaƙin baki ba, ai a can zai samu magoya baya ya zo ya rufe ku a garin ne ya cinye garin. Sai Abu Jahal ya miƙe, da ya miƙe ya ce shi shawaransa a cikin ƙabilun Larabawa a zaɓi ƙabilu guda 40, samari majiya ƙarfi guda 40 daga ƙabilu daban-daban, a ba su takubba su je gida Annabi sallallahu alaihi wasallama su jira in ya fito su masa kisan mutum ɗaya. Banu Hashim ba za su iya yakan ƙabilu 40 ba, jinin ya rarrabu kan ƙabilu 40 ne, ba su yakan ƙabilu 40 ba, sai dai su nemi diya, diya kuma raƙumi 100 sai mu irga mu ba su. Sai tsohon na ji da cewa ƙwarai wannan ita ce shawara, wannan ita ce shawara. Da suka gama wannan shawaran suka shirya, aka ɗibi samarin suka je ƙofar gidan manzo sallallahu alaihi suka zauna suna jiran fitowansa. Sai Allah ya turo mala'ika ya gaya masa cewa ya shirya ya fita ya bar Sayyidina Ali kan shimfiɗansa, kuma ga abin da yake faruwa. Da ya fito alaihi salatu wasalam yana biya suratu Yasin. Hakuri. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mu, ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman da Allah saka shi mu da alheri, Allah ya ji kan mu sai zalala da mu tabaraka ni sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya bukatun mu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ja mana kwanan maulan mu shehi, ya kara masa lafiya, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya raya mu kan hanyar sa, ya kashe mu, ya tashe mu ta Albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul fati.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu.